Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina muku kowa fatan alkhairi, ina muku barka da shigowa wannan channel ɗin, wato AJY Media. Idan yau ne farkon shigowanka ga wannan channel ɗin, ka daure ka yi mana subscribing ga channel ɗin nan, sannan ka danna alaman ƙararrawa. Amfanin yin haka shine duk lokacin da muka sa video, YouTube za su ba ku alama. Gashi mun sa sabon video, kun ga, sai ku kalla. Sannan kar ku manta ku yi mana liking ga wannan video, saboda haka zai ba YouTube dama su yaɗa mana bidiyon mu a wajaje daban-daban. Muna godiya. Ga mai tambaya zai iya mana tambaya a comment, insha Allahu idan na gani zan bashi amsa. Idan na ce comment, ina nufin ƙasan wannan bidiyo ɗin, za ku ga inda aka sa comment, kana dannawa sai ka yi tambayan ka ko shawara ko wani makamancin haka. A kwanakin baya na ɗan yi wani abu na key holder, wani logo wanda ko logo zan kira shi ko key holder zan kira shi, wanda ake sa sunan mutum. Mutane ga sunan kamar haka, kamar haka, duk ga sunan. Mutane suna ta tambaya, suna cewa suna son su iya yin wannan abin, ya ake yi, ya ake yi, ya ake yi? Waɗansu ma na yi musu da sunansu. To saboda haka shi yasa na ce to bari na haɗa bidiyo inda zan koyar da wannan abin dalla dalla yanda kowa zai koya a cikin sauƙi. Amma ina ba da shawara, duk wanda yake son ya gane yadda ake amfani da wannan application da za mu yi amfani da shi, mun taɓa yin wani bidiyo yadda ake haɗa logo da wannan application ɗin. Mun yi bayanin komai da ke cikin application ɗin. Zan ajiye link ɗin bidiyon a description. Kuna dannawa zai kai ku direct zuwa ga bidiyo ɗin, sai ku kalla. Idan kuka kalla za ku gane wasu abubuwan da za ku gani kala kala a nan a wannan application ɗin. Yanzu kawai zan nuna ne, zan dinga yin pointing ina yin bayanin yadda ake amfani da wannan abin da za mu yi a yau insha Allah. Bayan kun shigo application ɗin, sunan application ɗin Pixel Lab, za ku yi downloading ɗin shi a Play Store. Bayan kana searching, zan ajiye muku shi ma link ɗin application a description. Kana dannawa zai kai ka Play Store ɗinka, sai ka yi downloading. Bai da girma sosai application. Duk logo ɗin da ake duk da su ake da wannan application. Yana daga cikin application manya-manya wanda ake haɗa logo da flyers da sauransu. To yanzu bayan ka shigo wannan application ɗin haka, zai fito maka da wannan shafin kamar yadda kuke gani. Sai ka je, sai mu je za mu canza size ɗin wannan. Yanda ake canza size shine za ka duba ɗigon nan guda uku da ke sama, gashi nan. Bayan ka danna shi sai ka sa, za ku ga inda aka sa image size, sai ku danna. Bayan kun danna image size, sai ku danna kan wannan custom ɗin, za mu mai da shi YouTube thumbnail. Za ku ga an sa YouTube thumbnail shine 16 by 9. Kun gani, 16 by 9, sai ka sa OK. Bayan ka sa OK, kun ga wannan text ɗin, sai mu koma ɓangaren A ɗin nan, akwai inda za ku ga an sa A a ƙasa, gashi nan, sai ku danna shi. Bayan kun danna, sai ku danna alamar edit, gashi nan inda aka sa edit, sai ku sa sunan da kuke so. Misali idan kana son ka sa, bari sa mun gani, bari na amfani da Umar ko kuma bari na amfani da AJY Media, sunan channel ɗin nan. To bayan kun sa wannan AJY Media ɗin, idan kuna son ku bar shi a capital letter sai ku sa a capital letter, idan kuma a small letter za ku iya danna wannan abin TT ɗin nan, zai koma small letter gaba ɗaya. Kun gani kamar haka. Idan kuma capital letter ne sai ku ƙara dannawa, zai koma capital letters gaba ɗaya. Sai ku danna OK. Bayan kun danna, yanzu za ka iya canza font, za ka iya samun font ɗin da kake so ka yi amfani da shi. Ga font gashi nan. Under A ɗin nan da muka danna tun farko, shi za ku danna. Za ku ga inda aka sa font, gashi nan. Bayan kun danna sai ku zaɓa font ɗin da kuke so. Ga font nan kala kala, ga font nan daban daban. Wa'innan daga baya na zo da su, na san ba za ku gan shi ba, amma sai ka zaɓa wanda kake da shi. Ga sunan wanda application ɗin suka ba da. Misali idan muka zaɓa wannan, ga sunan dai, sai ku duba wanda kuka fi so. Misali zan zaɓa wannan. Za ku iya ƙara girman sunan da ta nan wajen, sai ku ƙara girman shi, ya ƙara. To sai mu bar shi haka misali. Sai mu je, sai mu yi copy. Za ku yi copy ɗin wannan abun, sai ku danna alaman nan, gashi nan, za ku ga inda aka sa copy, sai ku danna shi duk under A ɗin nan. Bayan kun sa copy, za mu canza color ɗin wannan na farkon nan, wannan na da muka yi copy ɗin shi, za mu canza color. Bayan kun matsa can gaba gaba, za ku ga inda aka sa color, sai ku danna color, ku sa, mu sa black, sai ku duba black, ku sa black color. Bayan kun sa black color, sai ku danna alaman good mark ɗin nan. Bayan kun danna mark, sai ku je, sai ku koma ku danna wannan shi ma na biyu na asali kenan. Bayan kun danna shi, sai ku je inda aka ce stroke. Za ku duba can gaba gaba, za ku ga inda aka sa stroke, sai ku danna shi. Bayan kun danna stroke, sai ku alamar enable, sai ku danna shi. Bayan kun danna shi, sai ku danna fari, ku sa white, ku danna white ɗin nan. Bayan kun danna, gashi nan, Sai ku sa stroke ɗin ya ƙara, sai ku ƙara mai, ku ƙara width ɗin shi ya ƙara girma zan ce sosai. Sai ku danna alamar mark. Bayan kun danna, sai ku koma baya, ku koma baya kamar yadda kuke gani haka. Za ku ga inda aka sa relative position, sai ku danna shi. Bayan kun danna, sai ku danna wannan da wannan na tsakiyar nan da wannan. Kuna dannawa za su zama, zai zama tsakiya, rubutun zai zama tsakiya. Bayan kun danna, sai ku danna mark. Shi ma wannan sai ku danna shi, wannan ɗin nan na wanda muka yi copy ɗin shi. Shi ma sai ku koma ku duba relative position ɗin nan. Bayan kun danna shi, sai ku danna shi, sai ku danna na saman nan da na ƙasan nan, duk ku danna su. Bayan kun danna, zai zama a kan shi. Bayan kun gama da wannan, sai ku danna mark. Sai ku je wannan wajen nan, za ku ga ya fito muku da wasu abubuwa, abubuwan da muka haɗa yanzu. Sai ku danna alaman nan. Za mu yi merging ɗinsu ne, za mu haɗa su waje ɗaya. Yanzu ba a waje ɗaya suke ba, amma yanzu za mu haɗa su waje ɗaya. Sai ku danna shi. Bayan kun danna shi, sai ku yi selecting hotunan guda biyu. Gashi nan, za ku danna su ku yi select. Gashi nan mun yi selecting. Sai ku danna ƙasan nan shi ma. Yanzu za mu yi merging. Za su tambaye ku kuna son ku yi merging, sai ku sa OK. Kana danna OK, shi kenan. Sai ka koma ka ƙara danna wannan wajen inda ka danna, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, kun ga yanzu gashi nan mun yi merging ɗinsu. Sai mu koma can gaba, za ku ga inda aka sa. Yanzu ba za mu yi amfani da wannan A ɗin nan ba, za mu yi amfani da na gaban shi. Gashi nan can ƙasa kenan. Sai ku duba inda kuka an sa erase color. Gashi nan, za mu cire baƙin nan. Sai ku danna shi. Bayan kun danna, sai ku sa enable ɗin nan. Bayan kun danna, sai ku danna kan one ɗin nan, saboda muna son mu yi amfani da mu cire baƙin ne ba farin ba. Kun ga yanzu fari ya wuce. Sai kuma danna shi one ɗin nan. Bayan kun danna, zai fito muku da wannan. Sai ku danna wannan, ku matsar da shi can ƙarshe. Gashi nan, sai ku sa OK. Bayan kun danna, kun ga yanzu color ɗin ya fita, baki ya fita. Tolerance ɗin nan sai ku mai da shi 70, ku kai shi har ƙarshe wannan wajen, ku kai shi har ƙarshe. Bayan kun kai shi ƙarshe, sai ku danna mark. Bayan kun danna mark, yanzu kun gama abu na farko. Saura za ku ɗauko wato circle wanda za a sa key holder ɗin a ciki, shi za mu yi amfani yanzu. Bayan kun danna shi, sai ku danna wannan, sai ku danna nan wajen. Akwai kayan aikin duk zan ijiye a description. Idan kuka danna link ɗin zan ijiye muku, zan sa abubuwan da muka yi amfani da shi duk. Za ku ga kayan aikin da na yi amfani da shi duk. Zan ijiye muku link ɗin a description saboda ta nan ne za ku iya samun ku yi downloading ɗin kayan aikin da za mu yi amfani da shi. Bayan kun danna wannan alaman, sai ku danna, zai fito muku da wani abu, sai ku sa circle. Kun gani? Sai ku danna kan circle ɗin nan. Bayan kun danna, sai ku amfani da wannan wajen ku rage girman circle ɗin. Gashi nan, za ku iya rage girman shi. Gashi nan kuna gani yana raguwa. Amma ko kuma sai ku sannan ku danna capacity. Za ku ga inda aka sa capacity, ku mai da shi zero, ku ci shi har ƙarshe. Kun ga yanzu color ɗin ya fita gaba ɗaya, ba a ganin farin. Sai ku je can ƙasa, ku je can ƙasa, za ku ga inda aka sa stroke. Sai ku tafi da stroke ɗin shi ma ku kai shi kamar 24 hakan nan. Za mu bar shi a 24 kamar yadda kuke gani. Sannan ku canza color ɗin shi ya koma shi ma fari. Ga color ɗin stroke shine can ƙarshe. Sai ku danna fari. Bayan kun danna fari, sai ku ƙara rage size ɗin shi saboda ya zama ɗan ƙarami kamar yadda kuke gani. Bayan ka rage size ɗin, sai ka danna alamar mark, sai ka jawo shi zuwa daidai inda kake so ya tsaya. Za mu bar shi a misali a daidai tsakiya misali. Gashi nan, yanzu ya yi daidai kenan. Sai mu yi shi ma, muna son yanzu mu yi merging ɗin shi da circle ɗin da muka sa da kuma sunan nan. Za mu yi merging ɗinsu waje ɗaya, su zama waje ɗaya. Sai ku ƙara danna alamar nan. Bayan ka danna alamar nan, sai ka danna wannan na ƙasan nan, sai ku danna ku yi selecting. Gashi nan, bayan ka yi selecting, sai ka danna a wannan. Bayan ka danna, za su tambaye ku kuna son ku yi merging ne, sai ka sa OK. Bayan ka danna OK, yanzu shikenan. Sai ka koma ka danna wajen nan. Yanzu gashi nan sun yi merging ba, an haɗa su kenan waje ɗaya. Bai mu mai da shi center misali. To yanzu abu na gaba wanda shi za mu yi shine za mu ɗauko hoton color, za mu canza mishi color wannan rubutun daga abin. Za mu ɗauko wani abu da ake kira texture. Gashi nan, za ku ga texture, sai ka ɗauko shi. Bayan ka danna ka ɗauko shi, za ka ɗauko shi daga gallery ɗinka. Texture ɗin da za mu yi amfani duk zan ijiye muku shi a description, sai ku samu ku yi downloading ɗin shi. Duk wanda bai gane wani abu ba duka, sai ka mun bayani a comment. Insha Allahu idan ya kai da ƙara yin wani bidiyo ne, zan yi bidiyo a kai saboda ku ƙara fahimta sosai. Ga texture ɗin da zan yi amfani da shi nan, wannan texture ɗin, sai na danna shi. Bayan na danna shi, Zai fito min da shafi haka, sai na danna alamar mark ɗin nan da ke ƙasa. Za ku ga alamar mark, sai ka danna shi, sai ku sa enable ɗin nan shi ma, gashi nan, ku kunna shi. Bayan kun kunna shi, zai fito muku, sai ku danna mark. Bayan kun danna mark, yanzu kun ga yadda abin ya koma. Sannan mu ƙara komawa can gaba gaba gaba, za ku ga inda aka sa wato shadow, gashi nan under, ba under A ɗin nan ba, banda A ɗin nan, yanzu muna under wannan abin ne. Yawwa, sai ku danna shadow, sai ku shi ma enable ɗin shi, kun kunna shi, sai ku ɗan ƙara shadow ɗin, ku ƙara blur radius, gashi nan. Za mu sa shi a 15 misali, 15, ya danganta da yadda kake son shi. Shi kuma wannan a X ɗin nan, sai mu danna mu sa shi a 1, a 2. Sannan wannan ɗin nan na ƙasa na Y, ɓangaren Y axis, sai mu sa shi a 7 misali ko 8, sai ka danna alamar mark. Sannan emboss, za mu danna emboss, shine na ƙarshe, shine na ƙarshe, gashi nan emboss. Bayan kun danna shi ma, sai ku enable ɗin shi. Bayan kun enable ɗin shi, ku bar light ɗin ya zama a haka 90, ku bar shi a 90 ɗin shi. Sannan intensity ku kai shi har ƙarshe, 100 kenan. Gashi nan ya kai 100. Kun ga intensity yana rage kamar me zan ce, duhu ne da sauransu. Za mu bar shi a 100. Sannan light ɗin nan shi ma za ku iya barin shi a 60. Za ku ga alamar plus da kuma minus a gefe. To su ne za ku, in hannunka misali yana rawa sosai, baka iya wannan, baka iya, za ka iya amfani da alamar plus da minus. Alamar plus shine ƙarawa, alamar minus kamar yadda nake dannawa ina ragewa, shine ragewa. Sannan hardness za mu bar shi shi ma a misali 40 something, ka bar shi a 45 ko kuma ka bar shi ma a 40, duk ɗaya ne zai yi. Sannan wannan na ƙarshen za mu bar shi misali a 6. Bayan ka danna 6, sai ka danna alamar mark. Kun ga yanzu mun gama ayyuka masu wahala. Yanzu za mu yi importing shi asalin key holder ɗin, shi me zan ce, shi abin da za mu sa mu riƙe key holder ɗin, za mu yi importing ɗin shi ma. Sai ku danna kan page ɗinku, kan wannan wajen ku danna shi. Kuna dannawa zai kawo ku wannan shafi. Za ku ga inda aka sa import, sai ku ɗauko shi. Ko da yake bai mu fara canza, bai mu ƙara danna kan wannan ɗin nan, za mu sa mishi stroke. Za ku ga inda aka sa stroke, gashi nan. Sai ku danna kan stroke, sai ku yi enable ɗin shi, sai ku mai da shi ya koma baƙi, gashi nan. Sai ku ɗan mai da shi 1, ku yi reducing ɗin shi, ku danna alamar minus ɗin nan, ku sa shi ya koma 1, sai ku danna mark. Bayan kun gama, sai ku ƙara danna kan wayanku kawai, ku danna kan wayanku, kan screen ɗin. Bayan kun danna, za mu yi importing shi key holder ɗin yanzu. Sai ku danna alamar import under wannan ɗin nan. Bayan kun danna import, sai mu je mu ɗauko key holder. Duk zan ijiye muku link ɗin a description. Kuna yin downloading ɗin shi, za ku ga ya tsaya akan wayanku, sai ku yi importing ɗin shi, ba wahala in ka mai da hankali. To ga shi nan, wannan abu shi za mu yi amfani da shi. Bayan mun danna shi, bai mu ɗan rage size ɗin shi ya ɗan zama haka misali. Na ɗan rage size ɗin shi kenan, amma ba wai na goge hoton ko na ɗan rage kawai abin ne. Sai mu ɗan rage shi. Za ku yi amfani da wannan ku rage girman shi, ko kuma in kuka duba za ku ga inda aka sa size, relative size, sai ku rage girman shi da wannan. Amma ba ma son na yi amfani da shi, zan yi amfani da wannan manual kenan. Sai mu yi amfani da shi mu rage girman wannan. Shi ma wannan rubutun za ku iya ƙara girman shi, za ku iya rage girman shi kamar yadda kuke gani. To mu bar shi a haka misali. Shi ma wannan sai mu ɗan kawo shi ɗan ƙasa hakan nan, ko kuma kafin nan mu ɗan rotating ɗin shi, mu ɗan zamar da shi ya zama yayi rotating, yayi kaman ya kwanta hakan nan. Shi wannan alaman nan, sai ka danna alaman nan, za ku ga inda aka sa wannan, sai ku yi ɗan rotating ɗin shi. Za ku ga ya ɗan yi gefe haka, kun gani? Yawwa, za ku iya ƙara girman shi, za ku iya barin shi a haka. Gashi nan, kun ga yadda yake. Sai mu ɗan rage shi. Bayan ka danna shi, sai shi ma wannan ka ɗan yi, za ka iya rotating ɗin shi, za ka iya barin shi haka. Amma yanzu kafin nan mu rage girman shi, mu danna alamar nan, sai mu rage, mu ƙara rage girman shi. So shi ma za mu iya rotating ɗin shi, kun gani, kamar yadda kuke gani. Sai mu sa shi a tsakiyan wannan shape ɗin da muka yi amfani na saman nan kenan, ya zama a tsakiya ɗan daidai, ka ɗan yi a hankali. Sannan bayan ka bar shi a haka, In ya maka kyau, ya maka a haka, sai kawai yanzu sai ƙara danna kan wannan abin da muka ɗauko na ƙarshen nan. Bayan ka danna shi, sai ka je inda aka sa shadow, shi ma za ka duba, za mu ɗan sa mishi shadow, sai ka sa enable. Bayan ka sa enable ɗin nan, sai ku je inda aka sa black, ku yi amfani da black. Kuma baka sa black ba dai, yana nan a black ɗin shi. Shi ma blur radius ɗin nan sai mu ɗan sa kamar 12 hakan nan ko 13 ko makamancin haka. Sannan offset x, ɓangaren x axis, sai mu ɗan sa shi shi ma 2 kamar yadda muka sa a baya. Sannan y axis ɗin nan, offset ɗin nan na y, sai mu sa kamar misali 8 ko 6 ko 7. Zan bar shi a 7. Sai ka danna alamar mark good. Bayan kun danna alamar good, shi kenan. Yanzu abu na ƙarshe wanda za mu ɗauko shine background ɗinmu, background image ɗin da za mu yi amfani da shi. Kun ga yanzu yana background ɗin bai yi kyau sosai ba, black wani green ne, greenish hakan nan yake. To yanzu za mu ɗauko background. In kana son ka yi amfani da background ɗin ƙasa ne ko kuma brown background kamar wanda na nuna muku sample ɗinsu, to duk za mu iya amfani da shi. Zan ije muku shi ma background ɗin, sai ku yi downloading ɗin shi. Kuna danna link ɗin zai kai ku wajen download Google ɗinku, sai ku yi downloading ɗin shi, ba wahala shi ma. Yanzu in za mu ɗauko background, za mu je na ƙarshen nan, gashi nan na ƙarshe. Bayan kun danna shi, a na kusa da ƙarshe zan ce, can ƙasa na kusa da ƙarshe, za ku ga inda aka sa from gallery, gashi nan. Ku duba, za ku ga inda aka sa, gashi na from gallery, sai mu danna shi. Yanzu za mu ɗauko background ɗinmu. Ina da background guda biyu, sai mutum ya zaɓa wanda yake so. Kun ga akwai wannan, misali idan na sa wannan, sai na danna, kun ga yadda ya fito. Idan kuma ina son na yi amfani da na ƙasa ne, kamar yadda zai zama sun yi merging color ɗin ya yi kyau da wannan ɗin nan, sai na ɗauko, akwai background da zan yi amfani da shi. Zan ƙara komawa under wannan ɗin nan, from gallery ɗin, sai na je na ɗauko background ɗin da nake so na yi amfani da shi kamar yadda za ku gani. Duk abin da mutum bai gane ba sai ya mun tambaya. Kar ku manta ku yi mana liking idan bidiyo nan ta burge ku, ga ku mana comment, ko baka da tambaya za ka iya cewa masha Allah da sauransu. Yanzu zan ɗauko background ɗin, ga background ɗin da zan yi amfani da shi, wannan alaman ƙasa. Bayan mun danna shi, kun ga inda ya fito. Sai ku danna alamar mark ɗin nan da ke ƙasa, gashi nan alamar mark, za ku gan shi a ƙasan nan, sai ku danna shi. Bayan kun danna, kun ga inda ya fito, gwanin ban sha'awa. Za ka iya adjusting wannan rubutun da kuma wannan abin shi ma, za ka iya adjusting ɗinsu kamar da shi misali gefe ko makamancin haka, ya danganta da yadda kake son shi. Bayan ka gama aikin ka sarai, sai ka danna alaman nan, wannan alaman nan, ko kuma ka danna alaman ɗigo ɗin nan guda uku a sama. Duk wanda ka danna ɗaya ne. Idan ka danna alaman nan na farko nan da na nuna, za ku ga inda aka sa save image, save as image, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, za ka yi saving ɗin shi zuwa. Idan kuma ka danna ɓangaren alaman ɗigo ɗin nan guda uku ne, shi ma zai fito maka da inda aka ce export image, sai ka danna export image. Bayan ka danna export image, zai fito maka da a ina, ta yaya kake son ka yi saving ɗin shi, wani format kake so. Kana son ka bar shi a GP, JPG ne ko kuma PNG. In kana son PNG, sai ka danna wannan, zai fito maka da shi, sai ka sa PNG file. To amma za mu bar shi a haka misali. Sannan size, a quality ɗin shi ko dimension ɗin shi, sai mu danna wannan. Bayan ka danna, zai fito maka da abubuwa. Za ka iya barin shi a very high ko ultra, amma za mu bar shi a very high. Bayan kun bar shi a very high, sai ka sa save to gallery ɗinka. Yanzu za mu yi saving ɗin shi. Kun ga yanzu ya yi saving, gashi nan mun yi saving. Muna komawa kan gallery ɗinmu, insha Allahu za mu ga, wato za mu ga picture ɗin, gashi nan. Kun ga yadda picture ɗin ya fita da kyau, gwanin ban sha'awa sosai. Wannan shine ƙarshen bidiyo ɗin. Kar ku manta ku yi mana liking ga wannan bidiyo. Duk abin da mutum bai gane ba ɗaya bayan ɗaya, zai iya mun magana a WhatsApp, a wannan comment, ɓangaren comment. In ya kai na ga kana buƙatar wani bidiyo ɗin ne makamancin irin wa'innan, insha Allahu za mu ƙara yin videos yadda ake haɗa logo, professional logos da sauransu. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan channel ɗin, sannan ku tura wa 'yan uwanku su yi su ma su tura wa 'yan uwansu. Idan kuka tuttura, mutane suka ƙara yawa, insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku videos masu kyau, yadda ake haɗa flyers masu professional flyers, yadda ake haɗa posters, yadda ake haɗa logo masu kyau insha Allah, wanda ba sai ka je ka biya ba, kai da kanka za ka iya haɗa abinka da hannunka kuma ka samu kuɗi, ka yi wa mutane, mutane su dinga biyan ka. Ana samun kuɗi sosai da wannan. Wannan shine ƙarshen bidiyon. Kar ku manta ku yi mana liking ga wannan bidiyo. Muna godiya.
Ga mai tambaya zai iya yin tambaya a comment. Sai mun haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.